Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yan uwan musulmai da ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, da suka mutu kuma Allah ya sa su cika da imani. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. So akwai abin da yake damuna ne ga mutane, wanda a kullum abin yana yawan ɓata min rai. Wani lokaci mutane suna amfani da wani dama don biyan buƙatarsu. Da zarar biyan buƙatarsu ta biya, to shi kenan kuma kai baka da amfani a gurinsu. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa wanda ni na lura da wannan. Sai ga mutum in yana neman wani abu a hannunka ko kuma yana son kai ka mishi wani abu, to a wannan lokacin kana mutum, amma da zarar ya samu wannan biyan buƙatarsa, to shi kenan fa kai kuma da kai da banza duk ɗaya ne. Sai kuma wulaƙanci fara shigowa. Me yasa mutane suke yin haka? Me yasa mutane suke yin haka? Me yasa mutane ba su zauna da kai saboda Allah ba? Sai dai kawai ka zauna kai ta mu'amala da mutum kenan zancen, to in haka ne zancen gaskiya kenan mutum dama ba don Allah yake tare da kai ba, kuma zuciyarsa ba mai kyau ba ne game da kai. In dai har akwai wani lokaci da zai zo wanda lokacin da ya samu biyan buƙatar shi kenan zai rabu da kai. To ni ina ganin wannan mutumin ba abokin tarayyar ka ba ne ba. A rayuwata ba na wulaƙanci, so ban so a min wulaƙanci. Idan aka yi min wulaƙanci ina jin ciwonsa sosai. Sannan kuma ina so in ga mutumin da nake tunanin cewa ni ne mishi wasu alfarmomi da yawa, kuma ina ganin cewa na fi ƙarfin wannan abun a gurin shi, tsakanina da kai ko tsakanina da ke babu wannan wulaƙanci, saboda mun riga mun kai wani matsaya, wani jigo zan ce, saboda yanda muke mu'amala ta mutunci da komai, mu shawara, mu wasu abubuwan. To amma ni mutane sai sukan ban mamaki wani lokacin, sai ga mutum, a'a, da zarar ya samu wani abu wanda abun da bai taka kara ya karya ba, shikenan sai ya fara maka wulaƙanci. Sai ya fara caccanzawa, ya fara wasu irin abubuwa. Ni abun nan yana ban mamaki. Wani abun nan yana yawan damuna a rai, shi yasa na ce bari dai mu fito yau dai in magana. Ni ce dai taku kullum kamar yadda kuka sani, Khadija Mustapha. Da haka ina mana fatan alkhairi, sannan kuma Allah ya shirye mu masu yi kuma Allah ya sa ku gyara. Wulaƙanci ne ba mai kyau ba ne ba, sai dai kawai abu guda ɗaya ne, duk wanda ya maka wani abu saboda ya samu wata biyan buƙatarsa, ya zo yake maka wulaƙanci, to nan gaba idan ya kuma dawowa kar ka kuskura kai masa. Ka nuna masa matsayinsa, ka nuna masa cewa shi ɗin bai isa ya maka wulaƙanci ba. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ce dai taku kullum kamar yadda kuka sani, Khadija Mustapha. Yau ma na zo da wani ƙorafi. A dai ƙara haƙuri da mu saboda yanayin jama'a. Sai muna yi muna bayani, muna faɗakarwa akan abubuwan da ake wanda bai dace ba. Wato, a kullum ina magana akan ya kamata a ce mutane su dinga lura da abin da mutum ya rubuta, sannan kuma su dinga lura da abin da mutum zai ce a kullum. Ba wai kawai in ka ga namba kawai shikenan, a'a, kai kawai hankalinka kawai shikenan ka tafi ka kirawo Khadija Mustapha ba, ba haka abin yake ba. Ba haka abin yake ba, kuma kowa yana buƙatar privacy. Da haka ba zai yiwu in ɗauki namba na da nake amfani da shi in ɗora shi akan social media ba, kun san wannan ba zai yiwu ba. So, kamar yadda kuka sani, na sha magana, na sha magana akan cewa wannan layi da nake ɗorawa ba layin da ni nake amfani da shi ba ne. Layi ne wanda ake amfani da shi a shago. Sannan kuma duk lokacin da za a sa wannan lambar, sai an ɗora kaya, sannan ake rubuta lambar a jiki saboda masu buƙatar kaya irin namu, inda ina siyar da kayan yara, kayan makarantar yara, party dress da sauransu. Kayan mata ina sayarwa, mayafai, abaya, duk ina da irinsu, dogayen riguna ina sayar da su. Yauwa. To wani lokacin ya kamata a ce mutum ya tsaya ya lura tukunna. Wannan namba idan ka ga kaya, tunda ban taɓa ɗaura namba shi kaɗai na ce a'a gashi a kirawo ni ba. Duk sanda za a ɗora wannan namba sai an ɗora shi da kaya sannan a ɗora saboda masu buƙatar siyan kaya ko kuma suna son su tura kayan da suke so, sun ga mun ɗora mun yi posting, sai su amfani da wannan lambar sai su turo kayan nan, muna buƙatar kaya na shekara kaza. To shine amfanin wannan layin.
Shine amfanin wannan layin, amma ba mu sa wannan layin saboda kawai mutum kawai in ya tashi, a'a, abin da aka ɗora layin don a yi amfani da shi ba shi suke yi ba. In suka tashi tashin farko, suka ga mutum ya turo hotunan su guda 10 a lokaci ɗaya, ɗaya ya kame akan kujera, biyu ya kame haka, ga shi na hotuna dai marasa, ga su nan ne, ga su ga yanda suke. Mu ba ma buƙatar hotunan ku, ba ma buƙatar hotunan ku. Ku ma ku tafi ku je ku nema, tunda mu mata mun zo yanzu a zamani ne ya zo, dole sai ka tashi ka nema. Mu ma neman halak ɗinmu muke yi, ba wai wasa muke yi ba. Don Allah don Annabi a gyara, don Allah don Annabi a gyara. Masu turo unnecessary message, kawai mutum ya turo message, a ya kike Khadija, wallahi ina son ki, waye waye waye. To masu shop suna mun complain, kuma na sha magana akai, na sha magana akai. Sannan idan kuma aka ci an yi blocking ɗin mutum, sai ya ce an masa wulaƙanci. To ya kuke so mutum ya yi?